لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Ina zaton a cikin Suratul Baqara mun yi bayanin al'aiman, wato rantsuwa. Na faɗa na ce rantsuwa kashi uku ce. Akwai yaminin qada, rantsuwar hukunci. Akwai rantsuwa ta lahu yasasshiya. Akwai rantsuwar da ake ce da ita ga musu, wato mai turmuzawa. Rantsuwar yamin ita ce ka rantse da Allah akan ba za ka yi abu ba, ko kuma ka rantse da Allah akan za ka yi. Duk abin da ka yi rantsuwa cewa ba za ka yi ba, sannan ka zo ka yi, kafara ta kama ka. Duk abin da ka rantse ka ce za da kaza ba, wallahi kaza kaza kaza, to lagun kenan, ba ta da hukunci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cewa kada mu zama masu yawan rantsuwar lagu. Ga musu kuwa ita ce mutum ya rantsuwa ce wallahi na je, wallahi na yi, wallahi ban yi ba, nan kwa yayi, wallahi ban yi ba, nan kwa yayi, wallahi na yi, nan kwa ban yi ba. To wanda ya wannan shi kuma abin da za a ce da shi ya yi rantsuwar ga mus, li'annaha tagmisu sahibaha fin nar, wato tana dun ya mai yin ta cikin wutar jahannama. Wannan ko yaminin kaza, wallahi ba zan yi ba, ka zo ka yi, to kafara ta kama. Kafara nan kuma ita ce za ka yi. Shine abin da Ubangiji yake, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi, Allah ba zai kama ku da yasasshen rantsuwa ba fi aymanikum, wato a cikin rantsaran ku. Walakin wannan ita ce yaminul lagwi, ba ta da hukunci amma tana da zunubi. Walakin yu'akhidhukum, sai dai yana kama ku bima aqadtumul ayman, da abin da kuka kudurta rantsuwa a kansa, kuka ce za ku yi ba ku yi ba, ko kuma kuka ce ba za ku yi ba kuka yi. To wannan idan haka ta afku, fa kaffaratuhu, kaffara ta sa it'amu 10 masakina, ka ciyar da miskinai guda 10, min awsadi ma tut'imuna, daga ainihin mafi tsatsakin abin da kuke ciyar da ahlikum, mutanen ku, a cikin gwargwado da misali, ko kuma ka tufatar da su. Me haka?
Yara ne. Yara ne.
To, ko kuma wato ainihin wato ku tufatar da su, tufatarwa kuwa ka tufatar da miskini 10. Tufar wace iri za ka yi? Tufar da ainihin zai yi sallah da ita. Kada ka yi masa tufar da ba zai sallah da ita ba. Saboda haka shi kenan kaga sai ka suturce daga samansa zuwa gwiwa ta sa duk abin da za ka yi masa. To wannan shi ne, ko hakan ko kiswa ko ciyarwa. Wanda bai samu ciyarwa ba ko bai samu damar ya yi tufatarwa ba, to fasiya musalasati ayyam, ya azumin kwana 3 su ne kafara. Zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum. Wannan shine kafarar rantsuwa idan kun rantse. Wa fadu, ku kiyaye aymanakum, rantsuwarku, shine wato ainihin an dan ku cika ta idan kun yi, kun ce ba za ku yi ba to kar ku yi, ko kun ce za ku yi ku yi. Kazalika haka nan yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah ke bayyana ayoyinsa la'allakum tashkuruna, ko cewa ku ba ku ne hukuncin sa.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda Ya ku waɗanda kuka yi imani, dahir kun ga giya da caca da ainihin duwar wasun tsafi da kyamaran camfe-camfe, waɗannan duk rijisun ƙazanta ne, kuma min amalin shaitani, daga aikin shaitan suke. Fajtanibuhu, ku nisace shi. Duwatsun al'azlam, kyamaran camfe-camfe sun yi dai wutar wato ainihin mai abin nan mai buga kop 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 ya rufe ido ya ce abu kaza kaza ne. Sun yi daidai da wannan da wannan, ko kuma wanda zai maka haka eh ma a ce riƙe, ai ma wani lake lake da carbi a ce riƙe, in ka riƙe kuma ai wani surutan ƙarya na wofi a ce ai kaza ne. Duk wannan ƙarya ce. Saboda haka waɗannan ayyuka dukkaninsu kazanta ne in ji Ubangiji, kuma aikin shaidan ne, rijsun min amalin shaitan. Fastanibu, ku nisaci irin waɗannan abubuwa, la'allakum, ko cewa ku, tuflihuna, fa samu babbar.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Bayan shaidan yana neman ya afkar da kiyayya da gaba a tsakaninku a cikin shan giya da kuma caca, domin in ka je mashaya yanzu nan kaga abin da za a yi. Haka nan kuma in ka je wurin yan caca yanzu nan kaga ana doka wani da ƙasa ko kuma ana shaƙe shi. Wannan abin da shaidan yake so kenan, kuma ya tare ku an zikirin la abulan ambatan Ubangiji, ya mantar da ku shi. Haka nan kuma ya tare ku an sala abulan sallah. Fa hal antum muntahun, kun daina? Wannan shine Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya ce Ubangiji ka saukar mana da Allah ya ce kar ku sha giya, kar ku sha, a ya ce giya wato ainihin abin nan ce, tana da amfani, amma kuma da giya da caca suna da amfani, amma saban su ya fi amfani. Abin da aka saukar kenan da farko. To kuma aka ce kada ku sha giya idan kun kasance in kun yi nufin yin sallah. Kaga har yanzu dai ba a faɗi ta haramci gaba ɗaya ba. To wannan aya shine da aka ce to kada ku sha giya lokacin da za ku yi sallah. Fala taqrabu salata wa antum sukara, kada ku shige ku za shi sallah ko kuna masu maye. Shi da sai na Umar ya ce ya Ubangiji ka saukar mana, tare da cewa shi mai san giyan ne kafin a saukar da hukunci. Ya ce ka saukar mana da hukunci na giya wanda in bari za mu yi za mu bari sosai ba wani taraddudi. To sai wannan aya ta sauka, Ubangiji ce fa hal antum kun daina? To shi ne ya riƙa yawo a Madina yana cewa mun daina a Ubangiji, mun daina a Ubangiji.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Ku bi Allah, ku bi manzon Allah wa ku kiyaye shi. Fa in tawallaitum, amma idan kuka ba da baya, fa alamu, ce ku sani, annama ala rasulil balag, wato isar da sako dai shine akan manzon mu, ya ko isar da sako shikenan, shi ya gama nasa. To.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Ba wani laifi ba ne ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari a cikin abin da suka ci, muddin dai ba haramta wannan abin ba. Abin da za a ce sun ci sun yi laifi shine abin da aka haramta. Idza mattaqau, idan suka ji tsoron Abin da aka haramta, suka yi imani, suka yi aiki na gari, ai suka tabbata akan imani da ayyuka na gari, sannan suka ji tsoron abin da wato haramcinsa yake safinta, wato duk abin da aka ce haram din ne suke jin tsoronsa, suna nisa da kasa. Wa amanu, suka ba da gaskiya bi annahu, cewa wannan haramcin hukmullahi, hukuncin Allah ne. Sun mattaqau, sannan suka ci gaba a barin wato ainihin saban Allah, wa ahsanu, suka kyautata, shine suka tsarkake niyoyinsu. To wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautaye, ma'ana yana sakanta musu, yana ba su gidan aljanna, yana ba su, yana musu gafara.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah zai jarraba ku bi shay'in, da wani abu, min as-sayd, na farauta, wato tanaluhu aydikum, da hannuwanku za ta same shi. Idan a lokacin da kuka yi harrama ne abin ya zo, to Allah ya gaya za ku yi ba farauta ku ci. To ya ce wato ainihin warima hukum, haka nan kuma wato kibban ku suke samun su ko kuma ku. Liya'lama Allah, dan Allah ya bayyana man yakhafuhu, wanda yake jin tsoronsa, bil gaibi, a koye. Wa man itada ba'da zalik, wanda ya ta'adda bayan wannan, to falahu azaba mai radadi ta tabbata gare shi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك ثيابا ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kashe abin farauta, ba farautar ba, almasir abin da ake nufi kenan, abin farauta. Kada ku yi farauta wa antum hurum, alhali ku kuna cikin halin harrama da hajji ko umra. To shine ya ce wa man qatalahu, wanda ya kashe abin farauta daga cikin ku da gangan, to ya ba da sakamakon kwatankwacin abin da ya kashe, ai ma yumathiluhu bi surati, kamar misalin mutum ya kashe jimina, to yake nan ya ba da taguwa. In ya kashe saniya, min bakar min fi bakar washi wal baqaratu fi bakar washi, haka nan idan ya kashe bauna, to ya ba da saniya. Wa imaru, ko kuma ya kashe jakin jeji, to ya ba da saniya. Idan kuma ya kashe barewa, to ya ba da akuya. To gashi nan dai haka. Ya kun bihi zawa adli, ma'abota adalci mutum biyu su ne za su yi hukuncin, za su ce abu kaza ka kashe, eh to shi kenan abu kaza za ka bayar. Idan an bayar kuma ya zama hadaya ce baligar ka'bati, da za a kai ta Ka'aba a je a yanka ta, au kaffaratu da'ami masakin, ko kuma idan mutum bai samu ba, to ya ciyar da ainihin miskinai, min galib qutil baladi ma yusawi qimatal jaza, abin da zai daidai da kimar jaza. Me ka kashe? A ai abin nan na kashe jimina. To shi kenan sai ka ba da taguwa. Ai ni ba da taguwa. To kawo kuɗin taguwa, liyar kaza ne. Kawo kuɗin taguwa, kawo liyar kaza. Shi ne abin da aka ce ya ba da shi ne fukara. Ko kuma aw idlu kaffaratu da'am masakin aw alaihi idlu zalika, ay misli zalika da'am siyaman yasumahu an kulli muddin. Ko kuma a ce to idan ciyarwa zai yi, mudu nawa zai ciyar? Zai ciyar da mudu 10. To baka da mudu 10, eh to kai azumin kwana 10, kuma ka san wanda za ka yi.
Azumin ya sauƙi ko da ya wanda azumin to shi kenan. To ya ce au adli zalika, ko kwatan kwacin wancanan ka siyaman azumi, saboda me? Li yazuqa wa bala amri, dan ya ɗanɗani sakamakon abin da ya aikata, shine an ce karye farauta yayi. Afallahu amma sala, Allah ya yafa abin da ya riga ya gabata, kuna yin wato aikin hajji ko kuna umra kuma kuna yin farauta. To yanzu an hana abin da ya wuce, Allah ya yafe shi. Wa man ada, amma wanda ya koma ga kan abin da aka haramta bayan Allah ya riga ya haramta, to bayan taqimullahu minhu, Allah zai masa intiqami, shine sakayya. Wallahu azizun, Allah marin jaye ne sun tukamin ma'abocin sakayya ne ga wanda ya sake shi. Na'am.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
An halarta muku saidul bahri, farautar cikin ruwa, wannan ba komai kwayi. Hakanan kuma an halatta muku da'amuhu, wato abincin da ainihin kogi ya ɓaro shi, shi ma kwaci, mata'an dan amfani, walis sayyarati, hakanan mata'an lakum, dan ku yi amfani da shi ku ci, hakanan dan matafiya su yi amfani da shi. Wa hurrima alaikum saydul barri, amma an haramta muku farautar dabbobin sarari, kar ku yi, ma dumtum hurman, muddin kuna cikin halin harama da haji ko umra. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, allazi ilaihi tuhsharun, wannan daga gare shi zuwa gare shi ne za a tashe ku, kuma shine mai muku hukunci.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya sanya Ka'aba, ɗakin nan mai alfarma, qiyaman linnas, ay makamin qiyaman fi dinihim, wurin da mutane za su tsaya da ake yin wani abu na al'amuran addini. Haka nan Allah ya sanya ash-shahr al-haram, watanni masu alfarma, ba wata ɗaya ba ne, wata huɗu ne. Watanni masu alfarma ya sanya su suma haramun din. Wal hadiya, haka nan ya sanya hadiya, wurin da za a tsaya da hadiya shine wato Makka, domin anan wani lokacin an ce Ka'aba, to Makka kenan. Zalika Wal qala'ida, haka nan Allah ya sanya rataye-ratayen da ake wa dabbobin hadaya, duk ya sanya su abun haramtawa, wato ba za a ƙwace su ba, za a saye su ba. Zalika li ta'lamu anna Allah, wannan dan kusancewa Ubangiji ya san abin da yake cikin sammai da kuma abin da yake cikin ƙasai. Anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkanin komai. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
To, ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shadidul iqab, mai tsananin abubuwa ne ga wanda ya saɓe shi ko kuma ga abokan da waɗanda ga makiyansa. Wa anna Allah ghafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan jin kai ne, li awliyaihi, ga masoyansa. Na'am.
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Abin da yake kan manzo ba komai ba ne, ba abin da yake kansa illa isar da saƙon Ubangiji. Idan ya isar da saƙon Allah, to shi kenan, shi ya yi aikinsa. Wallahu ya'lamu, Allah ya san abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke koyewa.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا
Daidai da addayi tsarkakakke ba, ba za a daidaita haram da halal ba, ko kuma abin da yake radi'i mummuna mara kyau da jayyidi mai kyau, ko kuma a haɗa kafiri da mumini, ko kuma a haɗa salihi da ɗalihi, ba za su daidaita ba. Salihi daban, ɗalihi daban.
Allahu akbar.
Walau a'jabaka kasratul khabith, yani ba za a daidaita tsarkakakken a ƙazamin abu da tsarkakakke ba, ko da kuwa ainihin ƙazamin wato yawansa ya ƙayatar da kai. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji a cikin barin abin da yake mummuna, ya ulil albab, ya kuma abota hankali, da annakum kuciya ko tuflihuna, ba samu babban rabo.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku shiga tambaye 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 an ashiya'a a gurin abubuwa, in tubda lakum, idan an bayyana muku, tasu'ukum, za ta munana muku, lima fiha min al-mashaqqati, saboda abin da yake cikin ta na wahala. Kamar qala lahu abi kulli amin, kamar da annabi ya ce an farlanta muku azumi, an farlanta muku hajji, sai wani ta yi a fi kulli amin ya rasulillah, wato ni kowace shekara mi? Sai ce a fi amin wahidin, a cikin shekara ɗaya, fil hayati, a cikin rayuwa. To ka gani annabi ce to da na ce na an fashi kenan, sai zama wato lallai ne a yi hajji kowace shekara. To shine ce kada ku tambayi abin da in kun cika tambaye tambaye aka zo aka yi muku bayanin abin da kuka tambaya, to wannan zai munana muku, saboda abin da kuka tambaya din akwai wahala a cikinsa. Wa in tas'alu anha, idan kuma kuka cika tambaye tambayan al'amura, hina yunazzalu alquran ko yanzilu alquran, yayin da ake saukar da alqur'ani, to lokaci ne fa na a baku amsar duk abin da kuka tambaya. To da lakum, to a bayyana muku. Afallahu anha, Allah ya yi rangwame abin tambaye tambayan. Wallahu ghafurur, Allah mai yawan gafara ne, halimu kuma mai bari ne, wato mai barin mai sako ne, baya gaggauta masa da akuba. Na'am.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Hakika waɗansu mutane sun tambayi annabawansu min qablikum, tun gabaninku, sannan da aka yi musu bayani suka zama kafirai da barin aiki da abin da aka bayyana musu. To.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا هام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذبا وأكثرهم لا يعقلون.
To waccan aya da muka karanta da ita kurin ta isa ta nuna girman darajar al'ummar annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
da kuma itina'in da Ubangiji yake da sha'anin al'ummar annabi Muhammad.
Sallallahu
Kullum Allah yana nuna al'ummar annabi Muhammad
alaihi wasallam.
kada ku yi kaza kwatankwacin yadda mutanen da suke gaban ku suka yi. Wannan ba ƙaramin girmamawa ba ne, ko ba ƙaramin wato suturtawa ba ne, ba kuma ƙaramin baiwa ce Allah ya wa wannan al'umma ba.
Na'am.
To shi ne Allah ya ce qad sa'alaha qaum, ai na fassara wannan ko?
Na'am.
To sai kuma ya ce ma ja'ala Allah, Allah bai sanya min bahiratin, daga ainihin dabbar da kuka ce mata bahira, wato raƙuma ce ake cewa wannan raƙumar tana da nau'i kaza, saboda haka ba za a yanka wa kowa ita ba, sai gumaka ne za su sha jininta. Wannan ita ce bahira. Wala sa'ima, ko kuma wacce aka tilkance, aka ce ita ma wato an tilkance ta ne saboda gumaka, ba za a ɗora mata kaya ba, saboda mai, saboda dabbar gunki ce. A'a, za ta ai dabbar za ta ce a ɗora mata kaya, a'a, ba za a ɗora mata kaya ba. To Allah duk bai yi wannan, bai sa wannan ba. Wala wasila, Wasila minan ibil unsa bi unsa, wato wacce ta sadar da haihuwan mace, wato ta haifi mace ta sake haihuwan mace, ita ce ake ce mata wasila. To ita ma ana cewa a batta ita ma liɗɗawa giti, wato ga ainihin gumaka. Haka nan hamu, wato karo namijin raƙumi, shi ma wato ainihin min hafizun zaharu min alhamdi, wato shi ma ana kiyaye bayansa saboda ba za a ɗora masa kaya ba, domin shi ma an tanade shi ne ga gumaka. To duk wannan hukuncin waye? Hukuncin masu bautar gunki ne. Allah ya ce wata raƙuma iri kaza kada a ɗora mata kaya, ko ko raƙuma iri kaza kada mutane su ci ta, sai dai gumaka su yanka ta gurin a zo da jinin ta gaban gunki. Allah ta'ala duk bai faɗi wannan ba. Saboda haka ya ce wato walakin nan lazina kafaru, sai dai waɗanda suka kafirta, yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, suna ƙirƙirar ƙarya suna dangana ta ga Allah, wa aksaruhum, yawancinsu, la ya'qiluna, ba su da hankali ko ba sa hankaltar shari'ar Ubangiji. To.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To, idan aka ce da su wato ainihin ku zo ila ma anzalallah, a hukunta ku da abin da Allah ta'ala ya saukar, ku zo ga Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka ji sun ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka sami iyayensa a kai na addini ya ishe mu, ba sai mun je wani wuri ba.
Allahu akbar.
Ubangiji ya ce to awalau kana aba'u, ko da iyayen nasu ba su san komai ba, wala yahtaduna, kuma ba sa shiriya, sai su ce su wurin iyayensu da su. To.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, wato ainihin ya ku waɗanda kuka yi imani, alaikum anfusakum, ku lazimci gyaran kanku da kiyaye kanku a kuran saban Allah. Ba da ma umirtum, ba da ma amartum ghayrakum bil ma'ruf, amma ba wai ku bar umarni da alheri ba, a'a, ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani a buran mummuna, sannan ku shagala da gyaran kanku. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, wanda ya bata ba zai cuce ku ba idan ku kun shirya. Ba da ma addaitum ma alaikum, bayan kun ba da abin da yake kanku na umarni da kyakkyawa da hani abu mummuna, to wanda ya bata daga baya wannan ba zai cuce ku ba. Ilallahi marji'ukum, makomarku ga Allah ta'ala take jami'an baki ɗaya. Sai nabbi'ukum, ya ba ku labari wato ainihin da dukkanin abin da kuka kasance kuna aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة ويقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Na'am. Na'am. Wannan aya ta sauka ne ga waɗansu mutane mutum uku, Tamimu Addari da shi da wani mai shi da Addi. Tamimu Dari da Addi, sannan dukkanin suna cikin halin Kiristanci, wato nasaranci. Sai Fadilu shine musulmi a cikin su. To tafiya ta kama su, sai suka tafi ƙasar Sham wajen sha'anin cinike-ciniken su. Sai shi Fadilu ɗin nan wato yaron Amru ɗan Asu ne, sai ya shi'uri, wato da yana jin ba shi da lafiya kuma yana ganin kamar ba zai kai ba. Saboda haka sai ya ɗau takarda, sai ya rubuta kayansa: ina da kaza, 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 ina da ƙwarya ta ainihin azurfa kuma an yi mata dajiya da dinari. Takardar nan sai ya cusa ta cikin kayansa, sai ya ɗaure. Sai yawa waɗannan da Adda da ainihin wato Tamimu ya yi musu wasici cewa kayan nan nasa idan sun kawo wato su kai ahalinsa. Da Addadin nan da shi wato Tamimu sai suka ɗauke wato wannan ƙwaryar ta azurfa, sai ce da ƙwaryar azurfa. To sai suka ɗauke ta. Da aka kawo kayansa wajen ahalinsa, aka kara aka sai aka ga wannan takarda. Da aka ciro da takarda aka ga duk kayan da ya faɗa ga su, amma ƙwaryar ba a ganta ba. Sai su Adda su ne suka ɗauke ta. To wannan shine na sababin saukar da wannan aya. Wato wannan aya tana da wuyar wato gane hukuncinta, amma abin da ake nufi, idan mutum ya yi tafiya, ai idan mutum wani rashin lafiya ya same shi, to yana so ya yi wasiya cewa ga kayansa ko ai kaza ai kaza da su, to ya kafa shaidu mutum biyu. Shaidu mutum biyun nan daga musulmi, shine ce minkum, daga musulmi. Amma idan a halin tafiya yake, to ya iya kafa shaidan nan ko da ba ga musulmi ba, ko da waɗansu musulmi ne sa iya masa wannan shaida, kamar yadda Addi da shi da wato ainihin Tamimu suka yi wannan shaidar wasici, amma kuma suka samu. Idan aka fahimci cewa akwai wato ha'inci a cikin an yi musu wasiya, su zama shaida akan wasiyar nan sun yi ha'inci, to sai a rantsar da su. Idan aka rantsar da su wato ainihin ko kuma suka ce ba za su rantse ba, to su waliyan mamaci waɗanda aka kawo kaya sai su yi rantsuwa su ce a cikin kayansa akwai kaza. To shine wuyar wannan ayar kenan kurin, shine abin da aka nuna a nan. Eh, wanne ya rasu mana. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, shahadatu bainakum, shaidar da za ku yi a tsakaninku wane lokaci? Idza hadara ahadukumul maut, idan ɗayan ku ya shukurin da cewa ga mutuwa za ta kama shi, ko kuma ina rashin lafiya yake zaton cewa rashin lafiyar nan ba zai tashi ba, to ya yi shaida a wannan lokaci, hinar wasiyyati, yayin wasiyar, ya shaida da isnani, mutum biyu. Wannan mutum biyun nan aka ce idan a gida ne to su zama daga cikin musulmi. Amma wa akharani min gairikum, shine ya ce idza hadara ahadukum al-mauta, wato hina al-wasiyati isnani minkum, ya zama wato ainihin kun kafa shaida da mutum biyu daga cikin ku. Wa akharani min gairikum, ku kafa shaidar mutum biyu ba daga cikin ku ba, shine masu bin wani addini. Amma yaushe? In antum darabtum fil ardi, idan kuna cikin halin tafiya. Shaidar wanda ba musulmi ba ba za ta zo ba sai a lokacin da kuke halin tafiya. A lokacin nan ne za ku kafa shaida akan wasici, to ya halatta ku kafa da wanda yake ba akan addinin ku ba. To shine abin da suka ce. Amma malamai sun yi saɓani ƙwarai da akan cewa minkum ɗin nan da gairukum ɗin nan. Minkum ɗin nan waɗansu malamai suka ce minkum ai daga makusantanku, ƴan uwanku na kusa da ku. Gairukum kuma waɗanda suke ba ƴan uwanku na kusa da ku ba. Shaidar kafiri wannan ba ta zo ba, kamar yadda Malam Bahar Razi ya bayyana a cikin littafinsa. To mu je malam.
To shi ne yake wato ainihin waɗannan wa akharani da mutum biyu min gairikum, ba daga cikin ku ba, amma yaushe? In antum darabtum fil ardi, idan kuna cikin halin tafiya a ban kasa, fa asabatkum musibatul mauti, musibar mutuwa ta same ku, to shine ta haɗu sunahuma, za ku tsare su su shaidun nan guda biyu, min ba'da salati, bayan kowace sallah. Kowace sallah ce, wato bayan kowace sallah ce. Waɗansu ce a salatin asar kurin ake nufi. Fa yuqsimani billahi, ku rantse da Allah, in irtabtum, idan akan wasicin da aka wasu aka wakilta su kun yi kokwantan cewa wato ainihin ko za su yi rashin gaskiya, ga abin da za su yi rantsuwa a kai: la nashtari bihi, ai ba za mu sayi komai da shaidar mu ta Allah, ba za mu saye ta da zamana kuɗi wato ainihin kankani ba, ko ku amfani kankani, ba za mu ba da shaidar Allah, wato mu bar shaidar Allah akan wani amfani wanda yake kankani ba. Walau kana za qurba, ko da ku wanda wato za mu kafa shaidar a kansa wato dan uwanmu ne. Wala naktumu shahadatan lahi, ba za mu koye wato ainihin shaidar Allah ba. Inna idan, domin mu idan mun yi haka, da min al-asimina, mun zama muna daga cikin masu sako. To gashi nan dai.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأولان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Amma idan kuka bincika kuka ji kuka samu aka yi tsinkaya a bisa wakilancan na wasiya mutum biyu, aka ga cewa istahaqqa isman, sun cancanci wani sabo na rashin gaskiya, kamar yadda Addi da shi da Tamimu suka ɓoye ƙwariyar azurfa. To me za a yi kuma? Fa akharani, wato ainihin mutum biyu kuma, ya ni makamahuma, za su tsaya matsayinsu, mutum biyun nan daga cikin magadan wanda ya mutu, min allazina istahaqqa alaihim, daga waɗanda wasicin nan yake haƙƙinsu ne, su suka cancanci wasicin nan, wato ainihin to su ne za su tsaya, waɗanda waɗannan waɗanda suka ɓoye wani abu, to sun ɓoye wani abu ne don ya cuci waɗannan wato ainihin masu gadon mamaci. Wato abin da ake nufi, min allazina istahaqqa alaihim al-awlayani, daga ainihin waɗanda mutum biyun nan na farko suka yi ƙoƙarin cancantar wani abu, wato shaidun can da aka kafa sun yi ƙoƙarin cancantar wani abu daga waɗannan waɗanda za su ba da shaida yanzu. Ina fata an gane. Fa yuqsimani, su magadan sai su nan su ce la shahadatu na, shaidar mu haqqu, ita ce tafi gaskiya, min shahadati ma, daga shaidar su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shaidar mu ita ce ta gaskiya. Sun ɓoye ƙarya, sun ɓoye kaza, a cikin kayan akwai kaza amma yana wurin su, misali. To shi ne yake wa ma daina, su ma su ce mu ba mu ta'adda akan wato magana da muka faɗa mun ƙetare ba. Inna idan mun yi ta'adda idan yayin nan da min zalimin, muna daga cikin azzalimai. To
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم.
Wannan hukunci abu
واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wannan hukunci abin ambato shine mafi kusaci, an ya tubi shahadati ala wajhiha, akan su zo da shaida akan daidanta, aw ya khafuna, ko kuma idan sun ji tsoron an turadda aymanun ba da aymanihim, a mayar da ainihin wato rantsuwa bayan rantsuwa ta su. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, wasma'u, ku ji abin da ake gaya muku.
Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, Allah baya shiryan mutanen da suke fasiki.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Tun ranar da Allah zai tattara, zai tara manzanni ya ce da su, wace amsa aka ba ku yayin da na aike ku? Sai su ce ai ba mu da wani ilimin da yake ya fi naka. La ilma lana, ba wani ilimin da za mu faɗa tare da kai, innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da yake duk ya fa kuma, saboda ka fi mu sanin duk abin da aka yi. To.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Tuna yayin da Allah ta'ala koko kaji yayin da Allah zai ce wa Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, ya kai Isa ɗan Maryam, tuna ni'imata da na yi gare ka da kuma ni'imar da na yi wa mahaifiyarka, na zaɓe ta kan matan wato ainihin al'alami. Tuna yayin da na ƙarfafe ka, na ƙarfafe ka bi ruhil qudusi, da ruhu mai tsarki shine mala'ika Jibrilu, tukallimun nasa, kana zantar da mutane fil mahdi, a cikin wato kai ko kana halin gunya, wato kana cikin wato ainihin tufar haihuwarka. Wa kahalan, kuma kana zantar da mutane yayin da ka zama gwarzo, wato ka zantar da su zancen wannan zance na kana mahadu zance ne na mu'jiza, wannan zance kuma na kana kahalu shi kuma zance ne na kira ya zuwa addinin Allah. Ka tuna yayin da na sanar da kai littafi, na sanar da kai hikima, na sanar da kai attaura, na sanar da kai injila. Tuna yayin da kake halitta wato minan dini daga bakin taɓo ka hay'atin ɗairi, kwatankwacin surar tsuntsu, wato ainihin fata ko fiya fata ko ni ɗairan bi izni, kai hura a cikin wannan ainihin ginin taɓan, wato ya zama tsuntsun na gaske bi izini, da izini na. Wato muribul akmaha, kake warkar da makaho, wal abrasa, da mai baras, bi izini, duk da izini na. Tuna yayin da ainihin kake fitar da matattu daga kabarbarinsu, ka bugi kabari ka ce tashi da izinin Allah, ya tashi da izini na. Wa in kafaftu bani Isra'ila, tuna yayin da na kame wato bani Isra'ila yayin da suka yi nufin wato halaka ka, in ji'tahum bil bayyinat, yayin da ka zo musu da ayoyi mabayyana, waɗanda suka kafurta suka ce daga cikin suka ce in haza, wannan ba komai ba ne illa sihiri ne mabayyani.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Kuma yayin da na yi wahayi zuwa hawari na ma'ana na kimsa musu, na umarce su cewa ku ba da gaskiya da ni, ku ba da gaskiya da manzona shi ne Isa ɗan Maryam. Suka ce mun ba da gaskiya da zuciyoyinmu, wa shahad bi annana muslimun, ka shaida cewa mu masu jawuwa ne wato zuwa hukuncinka, masu tsarkakewa.
إذ قال الحواريون يا مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Tuna yayin da ainihin hawariyawa suka ce, ya kai Isa ɗan Maryam, Ubangijinka yana da ikon saukar mana da ma'idatan abinci, wato kaɓaki minas sama'i daga sama. Sai Isa ne Maryama ya ce, ku ji tsoron Allah a cikin wannan iftira. Allah ba ya san iftira, ku ji tsoron iftira, wato ku kago wani abu ku ce Allah ya muku. Ku ji tsoron Allah cikin irin wannan in kuntum mu'minina, idan kun kasance ku masu ban gaskiya ne wato a cikin zuciyarku.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Sai suka ce wato ainihin ai nuridu an nakula minha, muna so ne mu ci daga wannan dinar da muke so a saukar mana, wa tatma'innu qulubuna, zuciyoyinmu kuma wato su ƙara yaƙini, sani cewa wato ainihin ka gaskata mu ko ka yi gaskiya a cikin annabcinka, mu wa nakuna alaiha min ash-shahidin, ko mu zan mu shaidu ne akan wannan kamakin da za a sauko mana da shi. To.
قال عيسى بن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Annabi Isa ɗan Maryam ya ce, Allahumma ya Ubangiji, Rabbana ya Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukar mana da dina daga sama, na takunu lana ida, ta zama wani abun farin ciki ne, wato ranar farin ciki ce gare mu da na farkonmu da na ƙarshenmu, ta zama aya ce daga gare ka wacce za ta nuna cikar ƙudurarka, kuma aya ce da za ta nuna gaskiyar annabci na. Allah ka arzuta mu da ainihin wannan abu ke nema, wa anta khairur raziqin, kai ne fiyayyen masu arzutawa.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya ce, inni munazzilha alaikum, to shikenan gashi nan zan saukar muku da ita, fa man yakfur, wanda ya kafirta daga cikin ku bayan nan, fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan, zan azabtar da shi azabar da ba wani ɗayan da zan wa azaba kwatankwacinta a cikin wato ainihin talikai. Wa nazal mala'ikatu bi ma'idatin hamra, mala'iku suka sauko da ma'ida, abinci wani iri ja, yawmul ahadi, ranar Lahadi aka saukar da ita. To shine.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
To an ce yayin da aka saukar da wannan ma'ida ta taho tsakanin waɗansu hadari guda biyu har aka saukar da ita. Annabi Isa ya ganta an saukar da ita ya fashe da kuka. Sannan ya ce, ya Ubangiji ka sanya ni ina daga cikin masu gode maka. Sannan ya ce, Allah ka sanya wannan abinci ya zama rahama.
Kuma ya sallah raka'a biyu, ya sake fashewa da kuka, sannan ya buɗe ta.
Allahu
Sai ga irin nau'in abincin da yake wato cikinta shine khubzu, gurasa da nama da bugu, wato mabankwala ƙasa kamar irin su wato rogo ko su dankali ko shauransu.
Na'am. Allahu akbar.
Suka ci har suka ƙoshi, sun kasance sun fi mutum 1000 wato yawa.
Na'am.
Sannan kuma ainihin ma'idar ta tashi ta koma sama.
Allahu Allahu akbar.
Wannan shine abin da aka to tuna yayin da Allah ta'ala ya ce ya kai Isa ɗan Maryama, kai ne ka ce wa mutane, ko yayin da zai ce kai ne ka ce wa mutane ku riƙe ni da uwata ilahaini iyayen giji min dunillahi ba Allah ba.
Allahu akbar.
Isa ɗan Maryama zai ce subhanak, ɗaukaka ta tabbata gare ka, wato an faɗi abin da bai dace da kai ba, ba zan faɗa ba.
Na'am.
Ma ya kunu li an aqula, ai bai dace da ni ba a ce in faɗi ma laysa li bi haqq, abin da ba haƙƙina ne ba. In kuntu qultuhu, idan na faɗe shi, faqad alimta, hakika ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san duk abin da yake cikin zuciyata. Wala a'lamu ma fi nafsika, amma ni ban san abin da yake na asirinka ba, domin ba a danganta nafsu ga Allah.
Na'am.
To wannan sai an ce sai a wuri irin wannan. Daga cikin malaman da suka ce ba a danganta nafsu ga Allah akwai malam Ishaq ibn Rahawayhi, ya ce sai a irin waɗannan wurare ne ake danganta nafsu ga Allah. Ma qultu lahum illa ma amartani.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Na. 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 To, ma qultu lahum, ban gaya musu komai ba sai abin da ka umarce ni da shi. Na ce da su ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku, ni kuma na zama shaida ne alaihim a gare su, ma dumtu fihim, muddin ina nan cikin su. Amma falan ma tawaffaita ni, idan ka riga ka karɓe ni, wato ka yi wafati na, na mutu, kunta anta raqiba alaihim, kai ne mai ainihin ganin komai nasu ba ni ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai mai ganin komai ne, ba abin da yake faskararka.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Idan ka yi musu azaba to su bayinka ne, wato ainihin bayinka ne. Idan kuma ka gafarta musu to kai ne al'azizu mabuwayi marinjayi, alhakim wanda kake mai hikima a cikin komai.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce yau wannan shine ranar da ainihin gaskiyar masu gaskiya take amfanin su. Lahum jannatun, aljannatai na gare su, tajri min tahtiha al-anharu, da ainihin wato koramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, khalidina fiha abada, suna madawwama zama a cikin ta har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su saboda biyarsa da suka yi. Allah ka yarda da mu dan girma. Waradu anhu, su ma sun yarda da Allah da sakamakon da ya ba su. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabon da yake babba. Na.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Mallakar sammai da kasai lillah, ga Allah suke, wa ma fihin, haka nan mallakar abin da yake cikin su. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai.